Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Litinin 23 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwamba na shekarar 2020 miladiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta fara takardar shaidar zama sarki a hukumance ga Alhaji Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau. Bikin naɗin ya zo ne bayan kotu ta amince da zaɓar Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli a matsayin sarkin Zazzau bayan rasuwar marigayi Alhaji Shehu Idris. A yau Litinin gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ya ba da sandar mulki da takardar fara aiki ga sabon sarkin Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli. Mutane da dama ne suka halarci bikin, ciki har da Shehun Borno da Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku. Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli dai shine sarki na 19 cikin jerin sarakunan masarautar. An yi bikin naɗin ne a filin wasan ƙwallon dawaki na Muhammad Aminu Square da ke garin Zaria. Hukumar Hizba a jihar Kano ta fasa kwalaben barasa guda 1,975,000 da aka ƙwace a sassa daban-daban na faɗin jihar. Mataimakin gwamnan jihar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ya jagoranci fasa kwalaben giyar a madadin gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A yayin da yake jawabi, mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce shan giya haramun ne a musulunci. Cikin mutanen da suka halarci fasa kwalaben giyar akwai kwamandan Hisba na jihar Kano Ustaz Harun Ibn Sina da kwamishinan shari'a na jihar Kano.
Sai SSA. Sai kuma DCGSS a sai SS.
Gwamnatin jihar Legas ta tabbatar da ƙarin samun mutanen da suka kamu da cutar corona a jihar. Ma'aikatar lafiya a jihar ta ce an samu mutane biyar 'yan makarantar sakandaren kwana da suka kamu da cutar. Kwamishinan ma'aikatar lafiya a jihar Farfesa Akin Abayomi ne ya tabbatar da cewar cikin mutanen da suka kamu da cutar har da malaman makarantar, kamar yadda rahoton da aka fitar a ranar 2 ga watan Nuwamban da muke ciki ya nuna. Ya ƙara da cewa an samu wasu malamai da ɗaliban makarantar da suka kamu da cutar daga cikin mutanen da suka yi mu'amala da su waɗanda suke ɗauke da cutar. Bayan samun ɓullar cutar a makarantar, an samar da kwamitin da zai yi bincike tare da daƙile yaɗuwar cutar a faɗin makarantar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ku aiko mana da saƙo ta akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya naɗa Air Vice Marshal Ahmad Mu'azu mai ritaya a matsayin shugaban hukumar na riko. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya amince da sake naɗa Farfesa Mahmud a matsayin shugaban hukumar a karo na biyu. A yau wa'adin shugaban ya cika, kuma zai bayyana a gaban majalisar dattijai don tantance shi kafin sake zamansa shugaban a karo na biyu. Za a sake rantsar da shi a matsayin shugaban hukumar bayan majalisar ta amince da shi don jagorantar hukumar a karo na biyu. Hukumar daƙile yaduwar cutuka a Najeriya, NCDC, ta ce an samu sabbin mutane 300 da suka kamu da cutar corona a jiya Lahadi. Kamar yadda ta saba fitar da sakamakon alƙalaman da ake samu na masu cutar a kullum. Wato hukumar ta bayyana cewar jihar Legas ita ke da mutane mafi rinjaye, wanda aka samu mutane 255, da babban birnin tarayya Abuja da aka samu mutane 27, sai jihar Oyo wanda aka samu mutane 10. Sauran su ne jihar Kaduna wanda aka samu mutane 5, sannan jihar Ondo da aka samu mutane 2, sai jihar Kano da aka samu mutum ɗaya tak. Zuwa yanzu dai mutane 64,090 ne suka taɓa kamuwa da cutar a faɗin Najeriya, kuma mutane 59,910 ne suka warke, yayin da cutar ta hallaka mutane 1,154. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu sallama muna amfani da wannan dama wajen aike da saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwana Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, wanda ya rasa mahaifinsa a makon da ya gabata. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, amin. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 080 9.
96399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman ɗari da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta, wai akwai dabara a ciki. Ina tabbatar maku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau gwara da baka fita ba baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli. Kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shi kenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani kana wani karkarwa kana wani abin nan ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka. Dan kar ka zauna lafiya, rufe kuma ka ji kan na gani daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.